Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan baya Ibrahima Konate, wanda ke shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kasuwar, yayin da ƙungiyar ta Red ke neman a biya ta kusan euro miliyan 50 akan ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa. A halin da ake ciki, Liverpool tana son tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin yiwuwar siyan ɗan wasan gaban ta Rodrigo, tare da Liverpool na neman tattaunawa akan kimar euro miliyan 100 da Real Madrid ke buƙata akan ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil. A nan kuma an tabbatar da cewa bayan sa'o'i masu zafi da yiwuwar rugujewar yarjejeniyar, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Sporting Lisbon sun kulle yarjejeniya akan cinikin ɗan wasan gaba Victor Gyökeres. Ana sa ran a ranar Juma'a ɗan wasan gaban zai tafi London domin a duba lafiyarsa. A wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda shida a cikin shekaru 11 da suka gabata. Muna jin daɗin wannan manyan nasarorin na kulab ɗinmu. Za mu ci gaba da aiki tuƙuru kuma mun ci gaba da yin aiki tuƙuru, in ji Perez. Ya ƙara da cewa za mu yi komai domin faranta wa masoyanmu, mu sanya su cikin farin ciki a koda yaushe. Muna son sake ganin nasarorinmu sun ci gaba domin ƙungiyar mu ta Real Madrid koyaushe tana son ta ga tafi kowace ƙungiya kyau. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi watsi da tayin euro miliyan 67.5 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan neman siyan ɗan wasan gaban ta Luis Diaz. An bayyana ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia wanda ke shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kasuwar nan ta bazara, tare da ƙungiyoyin Bayern Munich da Barcelona suna zawarcinsa, amma kulab ɗin na Red yana ci gaba da ƙin amincewa da tayin neman siyansa. Kawai yanzu dai babu yarjejeniya akan farashin canza wurinsa, kuma Liverpool na ganin darajar Luis Diaz ta zarce euro miliyan 67.5 da aka yi musu tayi. Kawai yanzu dai Liverpool ta ce a'a, kamar yadda aka rawaito, a kan neman siyar da ɗan wasa Diaz. Haka zalika, a nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta nemi ɗaukar mai tsaron raga Ederson daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a hukumance. An bayyana mai tsaron ragan na ƙasar Brazil a buɗe yake taka leda a Galatasaray, amma idan sun bashi albashin da yake so. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi tayin ɗan wasan gabanta Christopher Nkunku ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yiwuwar cinikin ɗan wasan gaba Alejandro Garnacho ya koma filin wasa na Stamford Bridge, amma kawo yanzu tattaunawar bata ci gaba ba. Har yanzu ana sa ran ɗan wasa Nkunku zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazaran nan, kamar yadda ɗan jarida Mr. Dom Sin ya bayyana.